Muka bar gwamnati shekara 4 mu, duk yajin da ake a Najeriya, a jihar Kano ba a yaji ba. Kaga ashe za a iya kashe yajin aiki a ƙasar nan aka samu shugabanci wanda yake kwakwara. Saboda haka mu muna son jama'a, amma mun fi son jama'a wanda za mu zo, ba wanda za mu zauna muna ta musu da su, a kwashe kuɗin jama'a, za a wulakantar da talaka da kuma yin abubuwa wanda suke za su nakasa wannan ƙasa tamu. Gwamnoni mutane ne, musamman yanzu waɗanda suka samu matsaloli, musamman dai a jihar Kano. Ni ban gane haka ba ma sai da waɗansu abubuwa suka taso a bayan nan, muka ga inda mutane suka ɗauki wannan tsari na mahukunta da suke jihar Kano, yadda mutane suka nuna matuƙar ƙiyayya, domin su ma sun ga ƙiyayya a cikin shekarun nan 7 da ɗan ɗoriya. Saboda haka muna son kowa ya shigo, amma babban magana ita ce kullum sai mun kula da cewa masu waye za su shigo, domin kada matsalar da muka baro a PDP da APC a sake zuwa a dasa ta a cikin wannan tafiya. Gwamna na Rivers, mu a gurinmu mutum ne wanda yake mutumin kirki, wanda yake da ƙoƙari, kuma duk da cewar akwai abubuwa da yawa wanda yanayi ya sa ya yi wanda ba daidai ba a wancan lokacin, amma ba na jin za mu yi tafiya da shi gwamna, amma dai na san muna da kyakkyawar alaƙa da shi da sauran mutane wanda suke jam'iyyar PDP, musamman na ƙasa. In zaɓe ya zo, na tabbatar maka da cewar arewa da kudu, mutanen da za su zaɓi Rabiu Kwankwaso a matsayin shugaban ƙasa, Allah kaɗai ya san iyakarsu wanda ma suna cikin jam'iyyar NNPP. Saboda dama tsarin namu kenan a ƙasa, kuma shine dama ciwo da damuwar wasu daga cikin manyan da muke da su a ƙasar nan, kan Rabiu Kwankwaso ya samu tiket, kar sunansa ya tafi kan ballot paper. Mu mun yanke hukunci a zuciyarmu cewar in za mu shekara 100 muna neman tikiti a PDP da APC, wannan maƙiyan talakawa da suke wannan ƙasa ba za su ƙyale sunan Rabiu Kwankwaso ita ba. Shi za mu kai musu walan keduwa. Kamun su ankara an fito da sabon abu, kafin su ankara abu ya yi ƙarfi, kafin su ankara an kawo wannan daraja da matsayi da ake ciki.
Amma ana kallon kamar yanzu gaba ta zo da jam'iyyar NNPP kamar ta makara. Duba da irin da yanda aka samu alaƙa tsakanin jam'iyyar Labour Party, ake ganin za a iya haɗewa domin a samu daidaito, wani ya zama mataimaki, to kuma a baya yanzu an ji kamar dangantaka ta tsami. Hakan ba wata alama ce da take nuna cewa jam'iyyar NNPP ta makara ba?
Ai ba makara. Wata 3 fa muka zo ko 4 muka zo inda muke yanzu. Yanzu fa yau muna 11 ga wannan wata. Muna maganar yanzu 25 ga watan Fabrairu. A siyasa mako ɗaya dogon lokaci ne ba, ba ma wata ɗaya ba, wata biyu ba, wata uku ba. Yanzu muna da wajen wata 8 ba. Me kuma kai wannan lokaci kake nema, shekara 100? Ai wannan lokaci kamar komai fa da muka yi mun ƙididdige shi. Mun so mu fito da wannan jam'iyya a bayan baya, amma muka gane cewar a saurara a fito da ita, komai a cikin kalanda, a cikin ajanda yake namu na tsarin siyasa. Babu maganar makara. Ai wannan shine daidai. Ba mu fito da ita ba dama ma sai da muka ga cewar wannan jama'iyyar duk guda biyu sun shiga rigima, musamman ta gwamnati. Kar ma ka turo ka ce za ka yi mana wani fitina a ciki, domin rigima ta ishe su a cikin gidajensu. Saboda haka mun gode wa Allah, kuma dama ce da muke da ita na mai kira ga jama'a ga baki ɗaya su yi abin da zai taimaki kansu, su taimaki 'ya'ya da jikoki, a tabbatar da cewar wannan mutane 'yan kashi mu raba ba a ƙyale sun sake dawowa a jihar nan ba da ma ƙasar nan gabaki ɗaya. Amma komai a jam'iyyar PD, a wannan tafiya tamu ta NNPP, ina tafiya da lokaci inda aka ƙididdige shi, kuma ana samun nasarori fiye da ma inda mu muke tunani.
Salisu Yawo Toro.
Your Excellency, akwai magana da kai a wasu ko kuma wata kafar yada labarai a jiya Litinin kenan, a jiya Lahadi, wanda Daga lokacin da aka wannan magana ta fita zuwa yanzu ta tada hazo, har zuwa yanzu ana ta tattauna akan wannan maganar. Ka yi magana akan cewar zaɓin da Bola Ahmed Tinubu, ɗan takarar jam'iyyar APC, na mataimakinsa wato Kashim Shettima, tsohon gwamnan jihar Borno, zaɓi ne mai kyau ko kuma haɗin yayi, wanda har kana cewa ba don takararka ba da kai kanka za ka goyi bayan wannan takarar tasu. Kuma a cikin hirar da kai kana magana cewar da za ka samu dama ka zauna da Bola Tinubu, tambayar da za ka yi masa ita ce ta yaya yake ganin zai shawo kan matsalolin ƙasar nan ba tare da ya ɗora a kan yanayin da take ciki a yanzu ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammadu Buhari ba. Ƙaddara ka samu damar zama da Bola Ahmed Tinubu kuma ya gamsar da kai da kyawawan dalilai na cewar idan ya samu dama ya zama shugaban ƙasa zai yi abin da kake tunanin ƙasar za ta dawo kan gwadaban da ko kai ka samu dama kake ganin akan wannan gwadaban za ka ɗora ta, ya za ka yi da takararka?
Yawanci mutane masu sauraron hira waɗansu ba su gane Hausa. In kai magana da Turanci, a cikin Turancin ka yi ta da tsarin yadda za su yi zurfin tunani, ba sa yin zurfin tunani, kawai sai su ɗauki abin da yake musu daidai su je su yi ta aiki da shi. Ai abin da zan ba shi shawara shine ya tsaya ya kula da lafiyarsa sosai. Na ga kaga wannan baka faɗe ta ba, domin wannan ita ce shawarar da duk wani mai ƙaunarsa iri na, tunda kamar yadda na faɗa wannan hira, ai abokina ne, tare muka fara da shi shekara 30 kenan, har da ɗan ɗoriya kaɗan. Mun san juna, amma dai wannan shawarar kaga ai ba a yin maganarta. Abin da aka fi magana shine wannan abubuwan da na faɗa. Babban magana ita ce ƙasar nan tana buƙatar mutane tsayayyu waɗanda suke za su tsaya su kawo gyara, mutane waɗanda suke gogaggu kuma sun yi an gani, kuma har yanzu suna da dama da za su iya yin abubuwan da ya dace. Abubuwan da aka yi, wannan Hausa da aka yi ta abin da zai ce zai yi ɗora a kan wannan aiki mai kyau, kamar inda na faɗa, ai duka Hausa ce, a kuma ake faɗa da Turanci kuma mai hankali. Na ce Hausa wato zurfin tunani kenan. Saboda haka yara da suke ta hayaniya a cikin social media suna ta faɗan maganganu, ai mu dama haka muke so. Ɗan siyasa so ake kullum yana ciki, ka ji yana abin magana, kuna cewa a yi amfani da kalmar ku ta Turanci trending, ai Kwankwaso ya ce kaza, ai Kwankwaso bai ce kaza ba, ai can ya yi daidai, ai bai, to ana yi da kai. Ran da ba a yi da kai, to sai ka ji shiru. Ko da haka mu da muke wannan harkoki muke yawan maganganu, an san abubuwan da za a faɗa. Kuma mu a cikin wannan tsari babu wani maƙiyi a wata jam'iyya, sai dai wanda ke ganin mu ne kamar maƙiya. Kuma a cikin wannan harka duka jam'iyyun nan, gogaggen ɗan siyasa dole sai ya yi hattara. Mu kaɗai ne muke ganin za mu iya cin zaɓe bugu ɗaya, amma fa inda za mu tarwatsa ƙuri'a, ina gaya ma akwai babban yiwuwar a zuwa.
Kamar ya?
Eh, ai ba kamar yadda aka saba za a zaɓen shekara ta 2023 ba.
Ko wani salo na daban.
2023 ba mamaki a bincika a rasa wanda zai samu wannan 2/3 ɗin da ake magana na 25 cikin 100 na jihohi. Saboda haka muna da buƙatar kowa, musamman waɗanda suke da ra'ayi irin namu, ma tafiya ce tafiya, watakila za a zo a yi wani aiki, amma dai babban magana ita ce PDP da APC babu inda za su je. Da suke zaton talaka yana son su, baya son su. Da suke da tunanin mutanen ƙasar nan suna son su, saboda taka sun karya kowa. Wani tun a PDP ya tsiyace, Wani kuma ma a APC nan suka tattake shi. Mutane irin masu sai da motoci, mutane irin 'yan canji, mutane ga su nan masu sai da kaya a Sabon Gari da kasuwannin nan namu da suka zo jiya. Yau kana da kaya, gobe ka kasa ka sayar, kafin ka karɓi kuɗin ka je ka so wani kayan, dala ta yi ƙarfi ko naira ta ruguje, sai ka je ka so rabin kayan da ka sayar ka kawo shagon ka, kafin ka ankara ba komai a ciki. Mutane ga shi nan suna abu. Duk saboda rashin tsari, bodoji an rufe, babu kuma wani cikin tsari a gida na yadda za a yi kayayyakin, wanda duk abin an shiga cikin ruɗani.
Your Excellency, a duk lokacin da za ka yi hira ko kuma ka samu damar tattauna da manema labarai, a cikin duk maganganunka kakan ba da misalai ga irin ayyukan alkhairi da ka aikata, musamman a lokacin da ka samu dama zama gwamnan jihar Kano har karo na biyu. Kana ba da misalai irin ayyuka da aka yi a ɓangaren ilimi, lafiya, samar da ayyuka da sauransu. Yanzu yanayin tattalin arzikin ƙasar ya yi ƙasa, wanda kowa daga talaka, mai kuɗi, mai mulki da sarakuna, kowa ya san yanayin ƙasar ko kuma yanayin tattalin arzikin ƙasar yadda yake ciki. Da ana ganin kamar yadda kake ba da misali, da ɗan kuɗi ƙalilan za ka iya zuwa ka yi abu mai yawa. Ta ya kake tunanin idan ka samu dama a wannan halin da ƙasar take ciki a yanzu, za a iya maimaita irin ayyukan da aka yi musamman lokacin da kake gwamna, za a iya ɗaukar irin waɗannan ayyukan a yi su a faɗin ƙasa gabaki ɗaya, bayan kuma tattalin arzikin ƙasar ga shi ga yadda yake?
To, gaskiya dama dukkan rashin shugabanci na ƙwarai shi ya kawo mu inda muke. In aka samu shugabanci na ƙwarai, na farko dai tukuna za ka ɗauko mutane gogaggu a kowane ɓangare. In ka samu mutane gogaggu, kowa zai je ɓangaren sa ya ga ta ina zai ɓullo al'amura bisa ga tsarin da ka ɗora shi a wannan ma'aikata. Tattalin arzikin ƙasa yana da abubuwa da yawa. Na farko, kaga wannan, in dai wannan ta'adin yana ci gaba na rashin tsaro, abubuwa da yawa, ko nan da na je Sokoto, abin da suke cewa ba su iya zuwa Kano su sai kaya ba. Ai kaga wannan ya karya 'yan kasuwa a can, kuma ya zo ya karya 'yan kasuwa a nan, ya bi masu yin kayan shi ma ya karya su, kamfanonin da suke yi ko wanda ake shigo da su da sauransu. Ai kamar wani abu ne wanda yake in ka taɓa ɗaya, kowanne zai je ya daki wannan, wannan ya daki wannan, wannan ya daki wannan, su lalace. Dole sai ka yi maganar tsaron nan ka gyara shi. Abu na biyu, dole sai ka ɗauki mataki akan irin su wuta ɗin nan, da hanyoyi na mota, da hanyoyi na jirgin ƙasa, kai har da ma jirgin sama. Sai ka hana ka je airport kai shi wata kai awa 8 kana jiran jirgi. Ai tsari ne. Jirgin nan awan nan 24 ce a rana. Sanda zai fara da sanda zai gama wasu awoyi ne da masu shi suka zaɓa. Saboda haka kowa ya ɗauki wanda zai iya. Amma ka zo kan lokaci. Yadda kin ka taso daga Abuja za ka zo Kano, sau da yawa zan bar mutane a nan a ce za a yi taro, za mu taho mu sauka ƙarfe 3, ƙarfe 4 a samun taro, kafin in shigo nan in wuce wajen taro. To na zo ƙarfe 8 ko ƙarfe 9, ya za a yi? Jirgi dama wani gurin ma zuwa za ka yi ka sauka, ka shiga wani jirgin daga nan ka je ka tafi wani guri. Shi jirgin sama da mota da sauransu duk ana yin su ne domin lokaci. Idan lokaci ya hargitse, wannan babban matsala ce. Kamfanonin za mu taimake su, mu inganta su, mu haɗa su inda za su yi ƙarfi, mu yi abubuwan da duk za mu taimaka musu, duk irin haraji-harajin nan da bai da wani daraja duka a rage, amma kuma abu tsari. Yadda fasinja zai planning, zan je Lagos, in na yi meeting a Lagos, zan shiga mota ko zan shiga wani jirgi in tafi gari kaza, a yi kaza, ka je a kan lokaci ba ka yi asara ba. Wani meeting ɗin idan ka je ya karye, ko jirgin da za ka shiga, kana sauka a airport ka ga ya ɗaga ya tashi, za ka tafi ƙasar waje, za ka yi wani business, inda wani za a zauna masu tattalin arzikin ƙasa su yi maka lissafi, kai kaɗai asarar da kai da wanda ƙasa ta yi, Allah kaɗai san iyakarsa. Saboda haka za mu ɗauki mataki na gyara abubuwa, halayyarmu da rayuwarmu da yadda muke tafiyar da abubuwa, kowa ya yi abin da zai kyautata wa ɗayansa.
Za mu kawo kayayyaki yanzu kamar akwai kamfanoni, banda wutan nan suna neman ruwa, banda ruwan nan harkar haraji, wannan local government sun sa harajin kaza, wannan state government ta sa kaza, interfederal internal revenue sun sa na kaza, duk wata riba ka sun kwashe. Ko a'a, wutar da kake amfani da ita tsadarta ya sa duk abin da kake din babu riba a ciki, dole a tafi China. Kuma wutar nan muna da dama mai wutar nan, muna ganin da yanzu dam dam ɗinmu da muka yi Challawa Gorge da Tiga ɗin nan, ai wannan misali ne. In ba dan Allah ya sa lokacin mu ya ƙure ba, ai da yanzu wannan abubuwa da yawa da muke amfani da shi yanzu babu. Kuma da malaman mu dukkanin su dama suna nan, mun sa su a takarda inda za mu so injina mu sa musu. In za a yanzu ka wannan dam ɗinmu na Jakara, wanne gari ne nan, Minjibir ne ko Gezawa ko duk guda biyun, shikenan duka cire su ma kan NEPA, ka haɗa su daga cikin wannan, ka ga ka tafi tafiya ka dawo bayan shekara 5 ka ga inda wa'annan local government ɗin za su ginu. Domin yanzu rayuwar mu gabaki ɗaya an jona ta da wutar lantarki. Yanzu wannan duk abubuwan da kuke ɗauka da wutar lantarki. Yanzu zaman da muke ba dan air conditioner ɗin nan tana aiki ba, yanzu da kowa yana nan yana gumi, Allah Allah yake kowa ya tashi daga nan. Ba dan wutan nan ba, haske ma da muke gani yanzu ba za mu gani. Ba dan wutan nan ba, duk ma'aikatar da ka sani yanzu, ƙaramin ma ma'aikata, cajin wayan nan sai da wuta. Duk wannan abubuwa ne. Kuma wutan nan ba wani abu ne wanda yake sabon abu za ka je ka tafi wata ƙasa ka je ka zauna a ƙirƙiro shi ba, yana nan. Yanzu an kai matsayin da mai ma da ake amfani da shi yanzu an tafi ana sola, rana kenan, ana amfani da ruwa daga dam dam, ana amfani da iska, ana amfani da abubuwa ga su nan babu iyaka. Kuma da abubuwan nan muna da su. Yanzu ga Mambila nan, tun yaushe ake maganar Mambila? Shekarar da na je Mambila zan tafi wani faɗa da aka yi can a Mambila ɗin. Na ce da gwamnan Taraba, tun da na zo Taraban nan zan je Mambila, don Allah ka sa a kai ni dam ɗin nan mu ga yadda ake aiki. Sai ya fashe da dariya. Ita ai ba za ka iya zuwa ba ma, ba hanyar ma da za a je, ba hanya. Ya ce wallahi ba hanya, ba abin da aka. Now menene yanzu za mu sai, mu Kano State Government za mu sai injina mu sa a Challawa Gorge da Tiga Dam, federal government kuma tana da hanya ya fi dubu. Yanzu irin su China ɗin nan da ƙasar Turai da Amurka da sauransu, duk abin da za su yi a duniya sun yi sun gama, irin mu suke nema. Yadda ma za ka shirya a so maka ta bayan su wannan injinan masu zaga su yi wutar. Wani ma sai ya zo ya sa maka ya ce shekara kaza in aka yi na wuta zan karɓi ka biya ni, domin kamfanonin nasu a zuba suke. Duk wannan abubuwa ne babu hikima. Hanyoyin nan da muke da su daga nan zuwa Kaduna, Kaduna zuwa Abuja, Abuja zuwa Lakwaja ko Lakwaja zuwa Lagos ko da sauransu. A nan garin nan na san 'yan kwangilan da zan kirawo su in zaunar da su. Duk injinansu suna nan a yadi a tsaye, ba abin da suke da injiniyoyinsu. Gwamnatin jiha ba ta yi, gwamnatin tarayya ba sa yi, injina suna nan a zube. Ni zan haɗa musu kamfanonin da in na ba su daga nan zuwa Kaduna, ko layi goma sha nawa za a yi, za su iya yi. Da na ce ku je ku sa musu toll gate guda biyu ko uku daga nan zuwa Kaduna, ku karɓi kuɗi shekara 20. Duk wanda ya je buga calculator sai ga irin kuɗin da zai karɓa, ran nan injinsa ba zai kwana ba. In ma tura kake so, ni na san zan samu maka yan uwana injiniyoyi. In ma Chinese kake nema, zan je nemo maka. Ni muku management mu haɗa ku. Ka ga mutum yana gida sai dai sai carbi kawai, kuɗi suna shigowa kamar ruwan sama. Duk wani abubuwa ya kaje ka ciyo bashi tiriliyan tiriliyan. Bayan ga mutanen nan suna nan, kamfanonin nan yanzu wanda suka yi mana aiki a jihar Kano, mafiya yawan injinan su babu da suke.
Excellency, bari mu koma cikin jam'iyyar ka ta NNPP. Muna so mu sani ko duka jihohin Najeriya an tsaye da 'yan takarar gwamnoni ne da sauran mukaman da ya kamata a shiga zaɓe na dukari, kuma ya zuwa yanzu kuma zaɓaɓɓu nawa kake da su a cikin jam'iyyar NNPP?
To gaskiya babu wata kujera da mu ciki, ba ma ta gwamna ba, har ta state assembly, har ta House of Reps, har ta Senate, ta gwamnoni, har shugaban ƙasa, 100%. Wannan su mu kaɗai ne.
Ku kaɗai?
Mu kaɗai ne.
Ga jam'iyyu na masu mulki, ga na hamayya.
Shirme suke yi. Ai duk abu na ƙwaƙwalwa ne da tsari. Ƙarya suke yi. Ina jin ko a jihar nan wasu daga ciki ba su cike ba. Amma mu mun cike ɗari bisa ɗari a duka kujerun Najeriya. Kawai abin da muke yanzu, gobe ne, goben nan za mu zo da sanatoci da House of Reps, gobe da shugaban 'yan ƙasa, gobe daga gobe zuwa ranar 15 ga wata za a gama. Kawai abin da za mu yi, inda yake da rauni za mu inganta, inda kuma mu iya samun wanda ifi wannan ba wa'anda muke da su sun shi za mu tafi mai takara da su a haka. Saboda haka babu inda muke, ko babu inda ba mu da shugabannin jam'iyya, duk ward ɗin Najeriya ba inda za ka je ka canza ce na chairman na ward ɗin nan ce baya nan ko ma ex officio, duka muna da su. Saboda haka mu ne muke da wannan tsarin. Kai sanda ma INEC suka ce a kai musu sunaye electronic wanda ake aikawa ta yanar gizo, mu ne muka fara aika a INEC. Ko shugaban INEC sai da ya ce guda jam'iyya ɗaya ce ta kawo, kuma bai faɗa ba, mu mun san mu ne muka kai masa guda ɗaya. Saboda haka duk wannan tsarin, ai su ma can da yawanci duk su muke ba su shawara. Yawanci duk a zaune suke suna sarauta suna ƙasaita. Yawancin su ba su iya kamai ba, ba su san ma abin da suke ba. Shi yasa ma fa ƙasar ta zama haka. Babu tunani, babu amsa. Abubuwa ga su kyauta. Yanzu duniyan nan ta zama guri ɗaya. Yanzu duniyan nan mun yi sa'a, duk wani mutum da yake na manya-manyan ƙasar duniya so suke mu zauna lafiya. Saboda ba wai dan mu ba, ba ruwansu da mu, saboda su ne. Sun san zaman lafiyar mu shine zaman lafiya. Da yawa daga cikin aka samu bam rigima ta tashi, sun san mutane tashi za su yi kamar tsuntsaye, wanda suka saba da Ingila su tafi, wanda suka saba da America su tafi, yan China su tafi, yan ina ne, duk ajiya zama musu matsala. Ba wanda yake son tawargaji. To mun ɗauki wannan sa'a, kuma mun zo mun yi sa'a, duka abubuwa da ka sani na ci gaba, waɗansu sun kai ƙololuwa ba su ma san kuma abin da za su yi ba. Kawai ka je ka zauna da su ne, ka yi magana, ka yi tsari, su gane. Akwai mutane yanzu suna nan a ƙasar nan da duniya ma, musamman na duniya, ba su ma san abin da za su yi da kuɗin ba. Akwai wasu suna nan suna da kuɗaɗe, ba abin da suke so illa a ce ga wani guri ana son masallaci a gina. Biliyoyi, triliyan dala. Waɗansu suna nan a duniya ba abin da suke so illa su sun san daga sai kake yi, su zo su yi maka makaranta. Wannan ka zauna da shi ko ma bai maka magana ba, ka ce dubi wannan mutumin nan gashi nan, a mu ƙasanmu ko kiristoci ne ko musulmi ne ko waye, ka je kai musu kaza da kaza, to shi ma haka yake so. Amma shugabanmu saboda ba a gane ba, sai ka ji sai bashi, sai bashi, sai bashi, sai bashi. Yanzu gine-gine da ake ta yi daga ƙasashen waje da scholarship da ake ta bayarwa, Allah kaɗai sai iyakarsu. Amma ba ma waɗansu ma suna son su bayar ɗin ba a ba su, sai a ce sai ka ba da cin hanci. Ɗauki yaran ka ma a kai su ƙasar waje. Akwai ƙasashe da yawa da suke ba Najeriya scholarship. Akwai ƙasashe da yawa waɗanda suke zuwa suna gine-ginen makarantu, azuzuwa da sauransu. Duk embassies ɗin da ka sani, in ka je akwai sashi wanda suke ba da taimako, saboda sun gane cewar in suka ci su kaɗai za su mutu su kaɗai. Suna da buƙatar yanzu wannan abubuwan da suke ta faruwa na kashe-kashen nan da harbe-harbe ba sa so. Abin da suke so shine a zauna, ba sai lalle kun yi irin kasuwa irin tasu, kana tura jirgin sama jannati yana zuwa wata yana kaza, ba wannan ce ta dame su ba. Amma jama'a su samu rayuwa mai kyau. Wannan rayuwa mai kyau ita za ta taimaka musu waɗansu kayan nasu ma su kawo mana su sayar, mu kuma wanda muka yi mu kai musu je su sayar. Amma ana tafiya irin wannan, mutum ya kwana da yunwa, ina mutumin ƙasar da zai amfana da shi?
Excellency, a shirye-shiryenka kakan yawan kokawa dangane da yadda al'umma daga ɓangarori daban-daban, musamman jihar Kano, suke gaza baku gudunmawa gurin zuwa da kalamai na buƙatar gyara akan tafikar gwamnati. A tsakanin nan akwai wata ƙungiya mai taken KFF ta wata ta amsa kira-kirayen da kake na wasu jama'a masu shigo wajen nuna abin da ya dace a jihar Kano. Ta yi ƙara kotu cewar bata yadda a ciwo bashin dala a naira miliyan 10,000 don sa kyamarar tsaro a jihar Kano ba. Ya kake ji a yau da aka fara amsa irin waɗannan kira-kirayen naka? Da an ce kawai sai Kwankwaso ko 'yan Kwankwasiya ne suke kai irin wannan za an fasa.
Ito ai ka san kullum daɗa ilimi ake. Mutum ko ya shekara 100 a duniya, uwan kashe gari sai ya koyi wani abu. Sannan muka taso ake ta yin abubuwan nan, wasu suna zaton matsalar nan ta Rabi'u Kwankwaso ce ko matsalar nan ta 'yan Kwankwasiya ce. Amma tafiya tana tafiya. In ka je an masallacin Idi an raba rumfuna, ana benaye. Duk mai hankali ya san haɗari ne. In kai wasa wata rana sai wani wanda ya gina rumfar ko wanda ya ɗauki haya ya je ya jefo wa wani wani abu aka ko da dutse ne. Ai babban haɗari ne. Wannan ba ɗan Kwankwasiya kawai ta shafa. Ƙarshen ta kai da kake murna ana sai da fulotu ko ka samu fulotin, ƙarshen ta ma kai a nan matsalar ka take. An wayi gari harkar ilimi. Duk mai hankali ya san don 'ya'yan masu shi ne kawai suka yi karatu a jiha ko a ƙasa, ana cikin haɗari. Yaranmu da yawa suna karatu, amma ƙarshenta ba ma sa amfani da karatun nasu. ‘Ya'yana yanzu ba za su yi alfahari kamar inda na yi alfahari da ni injiniya ba. Tun na ƙaramin injiniya ba alfahari na illa ruwa ya fashe a wata babbar hanya ko a ƙofar Nasarawa ko a ƙofar kaza ko a guri kaza, mu kwana a gurin. Ai wata guda za a yi ana cewa Rabi'u Kwankwaso na ga lokacin da kuna ta aiki, mun wuce da mota, mun wuce da kaza. Ai daɗi nake ji. Amma yanzu yaranmu da yawa nan ba ita ce za ta ba su daɗi. Kuma kana da buƙatar injiniyoyin. Waɗannan 'ya'yan talakan su ne waɗanda za su yi alfahari su ji daɗi. Dukkanin ayyukan nan, kai ko likitan nan in ka ɗauko 'ya'yanmu ka ce da su su je su kwana a asibiti suna operation ko suna wani abu, ba za su so ba, ba irin wannan aikin suke so. Saboda haka mai halin ma yana da buƙatar waɗannan 'ya'yan talaka su kasance sun tafi je sun yi karatu, kuma maza da mata. Yadda za a zo a taimaki ƙasa, yadda za a inganta rayuwar al'umma, wannan yana da matuƙar muhimmanci wanda da yawa mutane ba su gane hakan ba. To amma yanzu a hankali, a hankali kowa ana yin wani abubuwa ko wasu abubuwa waɗanda suka shafi wa'annan mutane. Yanzu ka zo ka ce an ɗauko kyamara a Abuja, an kashe biliyoyin ba iyaka, amma ba kyamara ɗaya take aiki. Ai abin da ya kamata a yi yawanci abin da ake shi ne a ƙarfafa wa masu sana'o'i, masu abubuwa su da kansu su je su sayi irin waɗannan kyamarori domin su taimaka a wuraren da yake ya dace. Amma dai magana ita ce, ai komai da lokacinsa. Idan mutane ba su da ruwan sha, idan mutane ba su da asibiti mai kyau, idan mutane ba su da makarantu masu kyau, ka ji kana magana ka je ka so kyamara, so kake ka kama ɓarawo yana ɗiban kuɗin mutane ko kuwa me kake so kai da kyamara? Inda wasu suna da kunya ma a yi zancen kyamara a Najeriya, a jihar Kano. Ba za a yi magana kyamara ba, a ji ana ɗaukar hotunan mutane. Amma saboda ka san yadda abubuwa suke tafiya, waɗansu gani suke kamar da abin da suke yi ba a gani, ba a san tarihi ba, ba a san ba hangen gobe. Duk wannan abubuwa su ne suke kawo matsala. Hanya ce ta mutane su karɓi kuɗi. Kyamarar nan komai ƙanƙanta ta ko nawa aka yi, in an faɗa an ce an kashe biliyan 10, ba za ka san ma kyamara ko nawa aka sa ba. Kuma kyamarar nan ba za ta yi aiki ba. In haka ne su gyara gidan ruwa mana ya yi aiki. In haka ne su gyara asibitocinmu da su yi aiki. Duk wannan abubuwa masu ko makarantu ga su nan. Duk inda nake zaga har yanzu ban ga inda ake gina makaranta ba. A ƙauyen mu sakandare tun da farkon gwamnatin nan 2015, tun ba kafin abubuwa su lalace nake magana su je su gyara asibiti makaranta a Kwankwaso. Makarantun ga su duk da suka yi gobara. Na makarantar 'yan mata a Jogana, makarantar wane ne a guri kaza, makarantar wane duk suna nan tun muna ƙirga ma yanzu mun haƙura mun ƙyale
Ko yanayin tattalin arziki ne.
Saboda haka dukkanin wannan abubuwa ne wanda suke na takaici, gwamnatoci ba su san ma menene ya kamata a yi ba. Kawai wani ne zai kawo proposal, a kawo roman baki a cikin biliyan 10 nan aƙalla za a samu biyar ko shida. Wannan aka je aka maƙalƙala wa mutane, aka yi kyamara, shi kenan a samu ɗan ɗaki a sa, ba sa abin da ake ba. Yanzu idan ka je ƙofar Nasara, wannan flyover da muka yi, in ka je wajen da ake yin wasanni ɗin nan, za ka ga wani ɗaki shan kuri. Wannan ɗaki shi muka shirya shi, muka zaɓi wannan guri wanda a wannan lokaci duk yawa mutane za su shigo Kano kafin su zaga su fita sai sun biyo Abin da muka yi niyya shine wannan ɗaki control room ne da 'yan sanda kai har da soja da sojan sama da duk wani wanda ka sani, duk mu musu ofis a ciki. Abin da ya rage fa makalkala kyamarar nan ne, kuma akwai wani yaro wanda muka ba contract ɗin. Amma har muka tafi ba a kawo kayan ba. Wannan ɗaki control room ne na Kano. Kuma wannan ba a komai yake ba a gurin gwamnati ba, sai ka nuna muka tun da muke mu taɓa cin naira ɗaya ba na bashin kowa shekara 8. Amma duba ayyukan da muka yi ko a wannan ƙofar Nasarawa. Ba a yi ba, ba ɗau naira ɗaya ba na kowa. Saboda haka irin wannan yanzu strategic gurare ya kamata. Kuma kyamara ga ta nan ko ina, ko a nan gidan na da kyamara. Nawa ce kyamara? Technology ya yi nisa, kusan kyauta ma ake son a ba mutane. Sai ka zo ka ce za ka ci biliyan 10. Na daga ji ka san wannan ba gaskiya cikin tsarin. Abin da ake yi daki-daki, yanzu ka ga akwai gurare biyar da muka zaba. Wannan shine na gaya maka wanda muka yi shi. Ɗayan kuma shine a nan a Sabon Gari. Wanda kyamarorinka za ka sa suna nan duk inda suka sani mutane, ba ma sai kai ta terere ba. Saboda mutum ya san kana da kyamara a guri kaza da guri kaza, zai je gun wani abu. Zai tafi can gurin, tunda ba za ka sa kyamara a gidan kowa, unguwar kowa da sauransu ba. Abin da ake strategic gurare za ka zaɓa, kamar wannan na ƙofar Nasarawa. Kamar wannan ginin da muka yi, in ka shiga ofis ofis ne kuma kowa mun raba musu. Abin da ba mu yi ba shine sawo kyamara, kuma kuɗin kyamara ba komai ba ne tun a lokacin, balantana ma yanzu komai ya arha saboda technology kullum daɗa inganta yake.
To Excellency, idan ka samu dama irin wannan, kana yawan maganar ƙasar nan da ake ci da sunan aiki ko da sunan gina shaguna ko makamantan irin wannan. Kuma dokar ƙasa da tasarrufinta a salon gwamnati an bayyana yadda za a yi ayi. Suna yawan kafa hujja da cewar ƙasa mallaki ne, hurumi ne na gwamnati ta yadda take so ta ƙasa. Kana ganin
Wannan ƙarya suke. Ita gwamnatin ba ce ta yi abin da take so ba. A an kafa ta ne ta taimaki jama'a. Kuma gaskiya maganar filin nan da ka na sani tun farko gaya maka ba na son jin na magana wannan. Saboda inda ake ɓata Kano. Bin takaici. An karya duk wata doka da wani tsari da ka sani. Ka dubi masallacin Idi. Mutane masu hankali ba san ko shekara 100 nawa ne suka yi. Tun yan mutane suna zuwa yan tumbi layi uku, layi huɗu. Har aka zo ana nisa, a lokacin mu sai muka yanki inda muke ganin ake cikawa na sa a Idi a mun makin wurin da mutane suke iya zuba. Muka sa aka yi interlock. Muka sa aka tafi Germany, muka so inji na musamman gilashi wanda ko bindigar waye ka harbe ta ba za ta tashi a gurin. Ba zai yi fasa wannan gilashi ba. Shi muka je muka sa a ƙofar gidan sarki a ƙofar kudu. Shi muka tafi muka je muka sa a gidan Shatima. Saboda mutane masu daraja da muke gayyatowa daga waɗansu gurare, saboda mun ga yanayin yadda aka so mu harbe-harbe a Kano. Yadda ko baƙo ya zo ka harbo daga wani guri, ko sarkin Kano ko gwamna na mai lokaci na wani lokacin, ko waye manyan mutane sun je sun zauna wannan gurin, wani ɗan iska ya tafi can cikin tsallaken fage, tsallaken wannan titi, ya je ya ɗauke mutane da bindiga. Amma yanzu kaga sun zo a gindin gurin karfan wannan gilashin. A nan ba ake ta benaye. Mai harbi fa ko dutse ka ɗauka haka za ka yi kawai ka sauko shi faɗo, shi fasa wani kai. Kuma Allah kaɗai ya san wanda zai sayi wannan rumfa. Maƙiyi ya saya na Kano, masoyi ya saya, haka ake ta fama. Kuma maƙiyin zai tashi saya san gurin rumfar da zai saya, ta kusa da gurin zai saya. Nan gaba sai ka gana tsoron zuwa masallacin wannan idin. Domin Allah ya ce tashi mu taimake ka, ba kawai za ka yi ka je ka ce shikenan ka tafi ibada, wani mara mutunci ya tafi ya je saka maka wani abu akan maɗigar ka ma lokacin za a samu. Duk wannan abubuwa ne wanda yake a zo ana magana masallatan Idi, masallatan Juma'a, masallatan hamsu salawati, duk waɗansu islamiyya, duk wani guri, duk an tafi kamar babu ma malamai. Mu lokacin shari'a da muka zauna mun ga inda malamai suka dinga cara, kuma muka zo muka yi shari'a cikin nutsuwa. Manya-manyan malaman nan duk wanda ka sani za ka faɗe shi, da yawa daga cikinsu duka babu, ba su da rai. Su Malam Isa Waziri shine ciyaman. Su suka zauna suka yi tsarin nan, kuma tun da muka tafi har yanzu ko kwama ba a taɓa canza ba. Wannan abin muka duk wani structure da ka sani na zakka, na hizba, na wane ne, Dukkan shari'a commission, duka mu ne muka yi su. A hakan muka tsaya aka yi su cikin nutsuwa. Zuwa jiya yayi a yi a gudu. Na ga gwamnan Zamfara ma lokacin Yarima yana ta faɗan maganganu wanda duk abin da ke faɗa ma ba gaskiya ke faɗa ba, bai ma san ma yadda aka yi ba. Mun za mu abu, za mu yi tsari ne wanda zai, bature ya ce, wanda zai stand the test of time. Mu yi abin da yake wani gobe ba zai zo ya ce ba. Wasu na zaton Kwankwaso ba a san shari'a, Kwankwaso ba a san kaza, amma abin da muke cewa shine ku ƙyale mu mu yi wanda ike nan gaba za a alfahari da ita, kuma gashi har yanzu an zo ana alfahari da ita.
Ya Excellency, muƙaddara Allah ya biya bakinka cikin kalamanka na ɗazu cewar Kwankwaso yana shugaban ƙasa, Abba yana gwamnan Kano. Muƙaddara Allah ya biya bakinka. Da haushin me za ka shigo gwamnati?
Gyara. Ai kamar yadda ka gana shekara 8 ɗin nan bana gwamnatin jihar Kano, muka dawo 2011, ai da sai ma ƙarin fushi. Saboda yanzu duk ayyukan fa da muka tafi muka bar su suna nan. Yanzu ka dubi Jakara ɗin nan, inda muka zo muna rufe wannan kogi, a gyara cikin Kano, gurin nan ya zama malam. Ai wannan daga ai ba ma wai maganar state government ba ne, ai wannan aiki na federal government ne. Dama dan mun ga ba su gane ba ne a lokacin muke. Kuma ƙasashen duniya na gaya maka sun fi dubu da ƙasashen da masu son su zo su irin wannan abu su maki jama'a, a kashe sauro, a gyara guri ya sha'awa, a buɗe hanya, a maimakon kai ta zagaye wannan kogi ya sa sai kai ta abin nan da su wari, su abubuwa iri-iri wanda suke za a gyara. Irin wannan ayyuka, projects waɗanda suke muka fara da kuma sababbi wanda za a fito da su. Aikinmu ne, aikin hukuma ne, yayin da ka samu dama ka inganta rayuwar al'umma. Kuma wannan ce za ta taimake ka kuma a duniya ma har a lahira. Wannan shine babban aikinmu da za ka je ka ce ga abin da ke. Saboda haka dukkanin wannan abubuwa ne waɗanda suke in Allah ya sa muka samu a jiha, muka samu kuma ƙasa gabaki ɗaya, ai kaga tafiya ta zo daidai. Tsari ne kurin mu fito da aiki, ko ku ɗebi wa'annan, mu mu ɗebi wa'annan, ƙananan hukumomi su ɗauki irin wannan. In muka samu shekara 4 ko 8, wannan kanan wanda da yawa yara ba su san Kano ba kafin 2011, saboda first term yawanci duk gadojinmu ƙauyuka muka, garuruwa har da Madobi Local Government a ciki, ba gurin fita. Can muka je muka tsaya muka yi gadoji, gadoji babu iyaka a jihar Kano a ƙananan hukumomi. Plan ne dama. Second term sai muka dawo wajen yan birni. To lokacin mu samu ba, 2003 aka fada zaɓe, sai 2011. Yanzu 2011, idan ka zo daga 2011 zuwa 2015 da muka yi gine-ginen da muka yi a makarantu da asibitoci da jami'o'i da gadojin sama da gadojin ƙasa, in ka zo ka kwashe su kuma ka iya ɗiba wannan na bashin da aka yi guda ko biyu ne ko nawa ne, su kuma na bashin nan ka ɗauke su ka kai wa Chinese da suka ciwo bashi a su. Kano ta koma inda take tun lokacin kaɗan ta wuce lokacin sarkin Kano Rumfa. Na dai gyara namu ne. Duk lantarki nan da kake gani, duk wani wanda muka tarar da shi wanda ma ya jefi jefi a irin Rumfa ɗin nan da ina ne, dan cire su muka yi muka sa na zamani. Duk hanyoyin da na shigowa cikin jihar Kano, yara yawanci zato suke yi kawai dama suna nan tuntuni. Duka mu ne muka zo muka yi su, da kuma inganta harkar ilimin da harkar aikin yi da sauransu da sauransu. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke da yawa mutane ba su sani ba. Saboda haka aka samu dama, ba Kano ne kaɗai ba, ma dai Kano ita ce cibiya, saboda ko ka zaga ka zago ko makiya abin da ke cewa Kano ce taka, Kano ce taka. To na yarda, kuma ina gaya musu ku daina cewa Kano kawai, Kano ta wuce kawai. Wannan kanan da wannan arewa maso yamma, a cikinta 18, kusan 20% na rijistar voters zuwa nan suke. Sai ka haɗa North East da North Central ta zo daidai da North West a cikin mutanen da suka yi rijista a wannan Najeriya. Kuma banda wannan, idan ma zaɓen ya zo, a nan ne ake zuwa ake zaɓe. Yawanci waɗansu guraren zuwa suke ko su rubutu, ko kuma kaga ɗan percentage ɗan wa'anda suka shiga cikin 100 wa'anda suka fito suka yi zaɓen ba su da yawa. Yanzu kamar ga suna da yawa wanda suka yi jama'a da kuma rijista.
Amma wannan gwamna an zaɓe shi ne da 18% na wa'anda suka yi rijista. Wa'anda suka yi zaɓen 18, ba fa 20% ba. Kaso 18% su ne suka je suka yi zaɓe. PDP ta ɗebi nata, APC ta ɗebi nata, ƙananan jam'iyyu duk suka ɗebi nasu. To mu a nan ba haka ake ba, ana fita a yi zaɓe. Kuma ƙarewa ma wannan zaɓen mai zuwa shine lokacin da na tabbata zai wahala wani mai hankali ya zauna a gida ana yin zaɓe a jihar nan da ɗan Kano wanda ya tsaya, wanda muka tsaya da haɗin kan jama'a, aka yi kishin ƙasa, aka yi gyara, a ce ga wani ci gaba ya zo, wani ya zo ya zauna a gida. A nan nake kira ga dukkanin matasa da sauran al'umma da cewa su je su yi rijista. Rijista ta INEC ɗin nan an sake buɗe, an ƙara kwanaki, to kar ka zauna ka ce wai sai nan gaba za ka yi. Nan gaban shine yanzu. Ka je ka yi rijista, ki je ki yi rijista, ki ajiye. Ko da ma yanzu ma ki ce ma baki a goyon bayan Kwankwaso. Saboda na tabbata cikin yarda Allah abubuwa ne za su yi ta faruwa, su ta faruwa, su ta faruwa. Gaskiya kuma tana ta fitowa, tana fitowa, ƙarya tana yin ƙasa har ka kai lokacin da za ka ga cewar NNPP ne ta ce mafita.
Wanda Allah ya ba dama irin taka ya kasance zai takarar shugabancin ƙasa, yana karɓar baƙi iri daban-daban. Wasu fusatattu ne da aka fusatawa da sunan aikin gwamnati. Alal misali kamar ƙungiyar malaman jami'a ta ASUU tana fama da cikin rikici na zama a gida sakamakon wasu dalili irin na da ke tsakaninsu da gwamnati. Akwai kuma da suke kawo cap irin ta arziki na siyasa. Nau'in wani ɓangare ka fi karɓa?
Ai yanzu babu wani nau'i da ba a karɓa. Waɗansu daɗi ya kawo su, wasu wuya ta kawo su. Kuma duk inda ka duba za ka ga kowanne yana da dalilin da sa zai zo. Yanzu kamar ASUU da kake faɗa. Ai su ASUUn da waɗanda suke shugabanci kuma na ƙungiyoyin manyan makarantu irin su polytechnic, su College of Education da sauransu, ai sun san tarihin mu. Sanda muke yi ASUU ai ba su takara ba su ba. Saboda duk abin da suke so ai kafin ma tunaninsu ya je mu mun kai. Kafin tsarinsu ya tafi wannan gurin mu tuna hankalinmu ya kai an nuna musu abin da ake so. Saboda haka kowane sashi kaga su kamar ma rashin daɗin da suke ciki yanzu shi sa fa suke tunowa cewa waɗannan mutanen ga irin aƙidarsu, ga irin tsarinsu. Akwai kuma wani daɗi sun amfana, sun yi kaza, sun yi kaza, su kuma suna nan suna tahowa. To mu da yake kamar kaka iya cewa sabuwar jam'iyya ce, duk da cewa shekara ta 21 da rijista, amma duk da haka shigar mu ce yasa ta fito da su. Saboda haka kullum tururuwa ake yi, ko a nan ɗin nan a kanan nan haka a gida kullum sai dai a ja layi a ce a gaya wa gate za Allah mutane su bari haka, za kuma a shiga wani taro ko za a shiga wani aiki ko waɗansu abubuwa. Saboda haka mutane kullum tahowa suke, kullum ƙaruwa suke, kuma wannan ƙaruwa ce fa ta sa ka ga wannan jam'iyya ta mamaye ko ina. Abubuwa ana ta ayyuka na alheri, mutane suna ta shiga domin ko dai masu san mu, waɗanda suka san mu suke son mu, waɗanda waccan jam'iyya ta dama, jam'iyyu na shi jam'iyya duk ɗaya ne a da PDP da APC, babu wani bambanci, duk jam'iyya ɗaya ce. In ka zaɓi PDP ka zaɓi APC, in ka zaɓi APC ka zaɓi PDP. Saboda haka rayuwarsu ɗaya ce, tsarinsu ɗaya ne, tunaninsu ɗaya ne, kuma sakamakonsu ɗaya ne, sakamako na ɓata Najeriya.
To ka ce kowane ɓangare na zuwa. Fusatattu ne suka fi yawa ko 'yan murna ne suka fi yawa?
Duka suna. Allah kaɗai ya sani, saboda mutum ya zo ya gaya maka ba zai gaya maka ka ce ai fushi ne ya kawo ni ko wani abu. Wani ma ba zai zo gurin ka ba. Wasu a ward suke shiga, wasu a local government suke shiga, wasu a jihohi suke shiga. Yawancin manya ne su ne za su zo ko wani babban ƙungiya kamar su ASUU da abuna. Akwai ƙungiyoyi da muke da su na profesoshi a jami'o'i. Saboda yanzu ka ga musamman arewan nan, duk jami'ar da ka je a arewan nan za ka je ka samu dandazon matasanmu waɗanda suka je suka yi karatu. Akwai wani head of department a nan a Kano a jami'a ke gaya wa ɗan uwa cewar da sannan Kwankwaso yake tura matasanmu suke yi karatu a ƙasar waje, mamaki muke, wani lokacin ma haushi muke. Sai yanzu muka gane, ice wallahi duk department ɗina ba dan su scholars ba da sai dai mu je wata jihar ko wata ƙasar mu ɗebo malamai. Amma yanzu ba mu ɗauko ko ɗaya ba da yan scholars suke mana aiki. Aka ga shi da bai gane ba, amma yanzu ya gane. Yan scholars ɗin nan suna nan a department ɗin, suna nan a jami'a.
Yanzu kwanan da muka je Gombe, ai ƙungiyar scholars, kuma scholars ɗin nan kasan alheri shi ke haifa alheri. Da yawa matasa waɗanda suke koyarwa a Kashere a can a Gombe, zuwa suka cika mana falo. Waɗansu namu ne muka tura su, wasu kuma fahimtar mahimmancin ilimin ne da aka yi yasa kuma suka ce su ma sun shiga cikin scholars. Shugabansu ma ba ɗan ba wani mu muka tura shi ba, amma saboda san tsarin da ilmantar da mutane, saboda su sun gane kuma suka zaɓe shi ke musu shugabanci. To duk jami'o'in nan in ka je haka za ka je ka tarar da su, domin Allah ya nuna mana a baya can cewa wannan ita ce mafita, kuma gashi mafitan nan ba a gurin su waɗanda aka tura ɗin ba ne da iyalinsu, har da ni ma ita ce mafita. Duk wannan harka da kake gani, akwai wanda suke son mu dan gadojin sama da na ƙasa da ruwan sha da aka kawo da aka yi kaza aka yi kaza, amma ƙirjin mahimmancin tafiyar Kwankwasiyya ilimi ce.
Your Excellency, al'ada ce ta dukkanin mutanen da ke son tsayawa takarar shugaban ƙasa, ba wai a Najeriya ba, a mafi yawancin ƙasashe duk mutumin da ya fito ya ce zai tsaya takarar shugaban ƙasa yakan fito da waɗansu abubuwa taƙaitattu wanda ake kira kamar ajanda, wato manufa kenan, wasu abubuwa wanda su suka fi tsaya masa a rai, wanda yake ganin idan ya samu dama a kansu zai tsaya ya ta da malmala har sai ya ga bayan waɗannan abubuwan. A nan Najeriya, cikin waɗanda suka fito takarar shugaban ƙasa a yanzu, kusan kowanne akan ce ko kuma an ce ya fito da manufofi ko kuma ajanda wanda yake ganin idan ya samu dama a kansu zai tsaya. Kai har yanzu mutane suna so su ji guda nawa ne manufofi ko kuma ajanda ɗin da kake da su wanda kake tunanin idan ka samu dama akan waɗannan abubuwan za ka tsaya, kuma da menene da menene?
Shi yawancin 'yan takara abin da suke kawai su je samu consultant, su zaunar da su, su ba su kuɗi, su rubuto musu, su suna karanta wa mutane suna cewa za mu yi kaza, za mu yi kaza. Duk wannan wanda suka yi gwamnatin suka faɗi, ai kowa ya fito da wani abu, amma duk ƙarya ne, ba ma ra'ayinsu ba ne. Kawai wasu mutane za ka samu da ko daga jami'a ko wani consultant ka bashi kuɗi, ka je ka yi, ai zan yi kawo muku kaza, zan kawo muku kaza. Wannan gwamnati da take kai ba su kawo ba fito da abin da za su yi ba. Ai sun faɗa mana sun yi, ai ba su yi ba. Saboda haka fitowa za mu fito da wasu abubuwa, amma ko tare na kai akan hanya zan gaya maka wannan abubuwa, kuma yanzu ma zan iya gaya maka. Na farko, da ba ma sa tsaro, amma ba za ka rubuta komai ba a Najeriya ba za ka yi maganin tsaro. Wannan shine na fari. Mu da muke zaune a nan wataƙila ba za mu gane waɗansu suna can fa waɗansu garuruwan da ƙauyuka. Yanzu nan fa ana ƙona garinsu, yanzu nan fa ana harbin su, yanzu nan fa ana suna nan fa waɗansu suna nan a damunan nan fa suna IDP ne, suna cikin makaranta, sun hana yara karatu a gurin, su kuma sun zo sun cika gurin da uwa da baba da ya ƙanne da waye duka an je an cunkusa kamar sadin a cikin aji. Wanda bai san ma abin da ake ba shi gani ke duk duniya lafiya kalau ake. Waɗansu guraren suna nan yanzu fa sai sun biya kuɗin haraji, sai sun biya waɗansu masu bindiga kuɗin haraji. Wasu suna nan yanzu inda muke ɗin nan muke zaune suna can a hannun wannan mutane. Wasu har gidan tururuwa ake ɗaura mutane a saka su, a yi musu azaba, waɗansu duka, waɗansu kashewa. Yanzu wannan jirgin mutane waɗansu ba su sani ba. Gwamnan mu Janar Idris Garba da gwamnan jihar Kano tsohon Garba yana ciki, ‘ya'yansa suna ciki, shi ba su ɗauke shi ba, sun kwashe ‘ya'yan nasa. Har yanzu ana ciki, sai gwamnati take zo yau a yi ciniki, shikenan a ba da kuɗi a saki mutum 11. Kwanan nan ko jiya ko shekaran jiya an saki mutum bakwai. Haka ake fa. Yanzu suna nan suna ana lissafi, sai kun biya kowanne a biya miliyan 100. Kana da mutum shida, miliyan 600 kenan. Ina za ka samu miliyan 600? Janar Garba ina zai samu? Yanzu ka shiga zuciyarsa, Allah kaɗai sai abin da ke gaya zuciyarsa. Sannan ina yaro har yaƙin Biyafara yayi. Sannan ina yaro ba abin da bai ya zo Kano ma ya gwamna. Amma yanzu a lokacinmu an wayi gari gwamnatoci ba su kare shi ba, ba za su kare 'ya'yansa ba.
Kaga duk wani abin takaici. Saboda hakan kana tambaya, kaga wannan security shine nan. Kuma da ma ita ce a matsayina na matsayin tsohon ministan tsaro. Wannan duk wannan abubuwa duk mun gani. Kullum mamaki muke, me ya faru, me ya lalace? Sojan Najeriya ga can ana fitina a gurin, wanda ko raɗa ka je kai ka busa busa ka ga sojojin Najeriya na, duk wani mai laifi a ƙasar nan ya gudu. Amma yanzu wani sai ka ji an ce an yi an tarwatse, an gudu, an yi kaza, an yi kaza.
Muna godiya ƙwarai, Excellency. An samu sako na fatan alkhairi da yawa, amma dai mutum biyu. Akwai Alhaji Abubakar Yahuza Gama Zannin Kwankwasiya, ya ce ne maka fatan alkhairi da fatan Allah ya amsa niyya. Akwai wani Munzali Dambazau. Ya abu na ɗauka kenan a fage na saƙon da muka karɓa da gare ku. Akwai abokan aiki da muka yi, akwai Injiniya Yakubu Umar da muke tare da shi ana, akwai Injiniya Bello Hassan yana can a gidan rediyo, akwai Abdulrahman Muktar direba,